A'a. Okay. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Barkanmu da saduwa a wannan zama na musamman wanda ciki ake tsokaci, ake tattaunawa game da ƙasar Palestine. Insha Allah ba tare da doguwar mukaddima ba, duba da ƙarancin lokaci, kuma Malam Dr. Suleiman ya yi mana shimfiɗa akan muhimmancin wannan yanki ta fuskar addini. Za mu shiga tarihin wannan yankin kusan tun waɗanda suka kafa wannan ƙasa Isra'ila har zuwa wannan zamanin da muke ciki. Ba shakka shi kansa sanin ilimin tarihi yana da muhimmanci sosai a tarihin musulunci, wanda ba sai mun yi dogon bayani a kai ba. Ta hanyar tarihi ake iya martani ga ƙarerai, sannan kuma ake iya tabbatar da gaskiya. Haka nan kuma ta hanyar tarihi ake lallashi, sannan kuma ta hanyar tarihi ne kuma ake gano sunnonin Allah ga halittunsa da kuma duniya. Ya ishe ka kasan muhimmancin tarihi shine idan ka duba Alkur'ani mai girma, zaka ga cewa kusan kaso 1 bisa ukunsa duk labarai ne da kissoshi ne na wanda Allah subhanahu wataala ya bawa manzansa, kuma a yau muke karantawa. Kuma ya ishe ka kuma kasan muhimmancin shi wannan ilimi idan kasancewa kusan ilimin hadisi zaka iya cewa kusan kamar wani ci gaba ne na ilimin tarihi. Mafi aksarin abin da yake kai kawo akai yana da alaka ne da tarihi. So wannan ba sai mun yi wata dogon shimfiɗa akai ba. Ƙasar Palestine, za mu iya cewa ƙasar Palestine tana yankin Sham. Yankin Sham a tarihi ko kuma a cikin littattafan tarihi ya ƙunshi ƙasashe da dama a yau. Ya ƙunshi ƙasar Syria, ya ƙunshi ƙasar ita kanta Palestine ɗin, sannan kuma ya kuma ƙunshi Jordan, ya kuma ƙunshi Lebanon kenan, sannan kuma ya kuma ƙunshi wani sashi na Iraki, arewa maso yammacin Iraki, a garuruwan Mosul da Anbar da sauransu. Haka nan kuma ya shafi kuma arewacin ƙasar Masar, yankin Sina, ya kuma shafi kuma ya kuma hada da arewacin ƙasar Saudiya a yau, yankin Tabuk, sannan kuma da kudancin Turkiya. Wannan duk shi ake kira da yankin Sham a tarihance. Don haka a tarihi idan ka ji an ce yankin Sham, to galibi to ya hada waɗannan yankunan ne. Daga baya ne dai bayan yaƙin duniya na biyu na ɗaya, kamar yadda za mu zo mu gani, aka daddatsa yankin tsakanin turawan mulkin mallaka. Ƙasar Palestine, ko kuma in ce wannan yanki, yana da muhimmanci sosai a da fuskar siyasa da ta kuma da fuskar tattalin arzikin duniya. Shi yasa duk ƙasar da take so ya kasance ta kafa tasirinta a duniya, ko in ce duk wata daula da take so ta ga cewa ta farlanta karfinta da kuma tasirinta a duniya, dole sai ta mallaki wannan yanki, yankin Sham haɗe da yankin Iraki da kuma wani sassa na tsibirin Larabawa. Shi yasa duk manyan dauloli da aka yi a tarihi waɗanda suka mallaki duniya, to sai kaga cewa sai da suka mallaki wannan wurin. So da shi wannan wurin zaka iya cewa kamar kusan mahaɗa ce tsakanin nahiyoyin duniya, sannan kuma kusan manya-manyan hanyoyin kasuwanci kusan da suna kai kawo ne a wannan wurin. Don haka kaga kenan yana buƙatar wanda zai mallaki duniya dole ya mallaki wannan wurin. A da an samu al'ummomi da dama kafin daular Rumawa, an samu daular Greek, su Alexander, sannan kuma aka samu Roma, aka samu Farisawa a wani lokaci, har aka zo aka samu musulmai, har a yau muke ganin turawan Amerika wanda wannan yanki yana hannunsu. Ƙasar Palestine ita bitahdid ita kanta kenan, waɗanda suka fara zama a ƙasar bisa bayanan masu tarihi su ne mutanen da ake kiransu da Alkan'aniyun. Alkan'aniyun su wata al'umma ce daga Larabawa waɗanda yanzu babu su. Malamai masana tarihi suka kasa Laraba zuwa gida uku: Larabawan da yanzu babu su, sun ɓace, sai kuma al'arabul musta'riba, Larabawan da suka zamanto Larabawa, asalin su ba Larabawa ba ne amma zamantowa suke Larabawa, zuriyar Annabi Ismail kenan, sai kuma al'arabul ariba, su ne Larabawan Yaman. To su Alkan'aniyun suna ɗaya daga cikin waɗannan Larabawan da yanzu babu su. Sun zo daga yankin tsibirin Larabawa zuwa ga wannan ƙasa ta Falastin kimanin kusan shekara 4000 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Haka nan kuma sun kuma gina garin Ariha. Shi yasa garin Ariha yana ɗaya daga cikin garuruwa waɗanda su ne kusan mafiya daɗewa a tarihi na duniya. Shi ne suke kira shi da turanci da garin Jericho. Bayan su kuma, ko kuma a daidai lokacin da suka zo ɗin kuma, sai aka samu wasu al'ummomi da dama su ma sun zo wannan yanki. Akwai Alfinitiyun, Phoenicians kenan da turanci, duk da cewa su sun fi zama ne a yankin Lebanon da kuma Suriya, amma dai arewacin Falastin ma nan ma sun zauna. Haka nan kuma akwai Alfilistiyun. Su Alfilistiyun kusan daga sunansu ne aka ciro kalmar Falastin ɗin. Su ma ana faɗin cewa sun zo ne daga tsibirin Crete. Tsibirin Crete a yau yana nan ƙasar Greece, a nan daga nan suka zo.
Kuma su ne suka gina garin Gaza, ƙasar yankin Gaza da yau ake ta wannan tababa, kusan su waɗannan Alfilistiyun ɗin su ne suka samar da wannan garin. Haka nan kuma su ne kuma suka kuma gina garin Askalan. Bayan su kuma a daidai wannan lokacin an samu wata al'umma da ake kiranta da Al-Yubusiyin. Su Al-Yubusiyin su ne kuma suka kuma gina garin Kudus. Don haka duk wannan abin ya faru ne tsakanin shekara ta 4000 kafin haihuwar Annabi Isa zuwa shekara ta 2000 kafin haihuwar Annabi Isa. Kaga nan babu maganar Yahudawa a ciki. Mun ga al'ummomi da dama, mun ga al'ummar Kananiyun, mun ga Alfilistiyun, mun ga Finikayun, mun ga Al-Yubusiyin. Haka nan akwai al'ummomi da dama waɗanda suka ta zuwa wannan yanki kafin ma tunanin ma cewa ma za ma a samu wasu Yahudawa. Kaga ta fuskar tarihi kenan za mu iya cewa Yahudawa a yau da suke ikirarin cewa wannan yanki nasu ne, ƙasar su ce, kaga a ta fuskar tarihi ma ba su da haƙƙi kwata-kwata. A tsakanin shekara 2000 kafin haihuwa Annabi Isa zuwa shekara 1800, ana kiyasta cewa wannan lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi rayuwa. Annabi Ibrahim alaihi salam asalinsa mutumin Iraki ne. Daga baya Allah ya turo shi zuwa ga al'ummar mutanen Iraki waɗanda ake kiransu da Alkildaniyin. Ya kira su zuwa ga da'awa, ba su karɓi wannan da'awar ba. Daga baya sai zamanto ya yi hijira. To da ya hijira kuma sai ya zo nan yankin Falastin. Lokacin da ya zo yankin Falastin, waɗanda suke zaune a wannan yankin ana kiransu da Al-Hyksos. Al-Hyksos wani reshe ne daga cikin rassan Al-Kananiyun, su ne wanda ake kiransu da Turanci da Hyksos. Da ya zo a lokacin nan ya ƙasar Falastin, a nan aka haifi Ishaq, Annabi Ishaq ya ɗansa kenan. Haka nan a nan aka haifi Annabi Ismail. Daga baya aka ɗauke shi da shi da mahaifiyarsa aka mai da sunan garin Makka. Annabi Ishaq kuma shine wanda ya haifi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub kuma shine kuma wanda Banu Isra'ila suke dangantuwa gare shi, shine ma Isra'ila, fassararsa kuma shine bawan Allah. Kaga kenan za a iya cewa kusan sai a wannan lokacin ne ma za ma kama iya ma cewa Yahudawa ma an fara samun ma al'ummar Yahudawa. Annabi Yaqub alaihi salam, kamar yadda yake sananne, ya haifi 'ya'ya 12, waɗanda su waɗannan 'ya'ya 12 su ne kusan dukkanin kabilun Bani Isra'il suke dangantuwa gare su. Ya zama su suna da kabilu 12 nisbatan zuwa ga waɗannan 'ya'ya guda 12. Daga cikinsu akwai Annabi Yusuf, an san kissarsa, abin da ya faru da shi har Allah ya kai shi Masar, ya zamanto kamar lamba biyu a ƙasar. Daga baya kuma Banu Isra'il, ko kuma in ce su waɗannan Annabi Yaqub da zuriyarsa, suka yi hijira suka kuma koma nan yankin Masar. Kuma wannan ana kiyasta shi ne kusan karni na kusan wajen 17 kafin haihuwar Annabi Isa, ma'ana shekara ta 1600 da ɗan wani abu, duk a lokacin wannan abin ya faru. Annabi Yusuf alaihi salam da Banu Isra'ila ƴan uwansa kenan sun shiga ƙasar Masar ne lokacin da Masar tana ƙarƙashin mulkin Hyksos, al-Hyksos. Ma'ana su al-Hyksos din su ne suke mulkar yankin Sham, sannan kuma su ne suke kuma mulkar yankin Masar. Asalin mazauna 'yan Masar din su ne Kibdawa. So sai zamanto a lokacin an samu wani kamar wani juyin juya hali kenan lokacin da 'yan ƙasar suka taso, inda suka hambarar da su mulkin al-Hyksos. Ya zama to 'yan ƙasar da suka karɓi ragamar jagorancin ƙasar su ta Masar, wanda ya jagorance su aka shine wanda ake kira shi da Ahmus al-Awwal. Shi yasa wasu suke cewa idan ka duba Alqur'ani zaka ga yayin da Allah yake ba da kissar Annabi Yusuf, zaka ga yana kiran sarkin zamanin sa da Al-Maliku, amma kuma Annabi Musa fa zaka ga ana kiran shi da Fir'auna. So duk wannan yana da alaka ne da waɗanda suke mulki a wancan lokacin. Wancan lokacin Annabi Yusuf ba Kibda ba ne suke mulki ba. Zamanin Annabi Musa su ne a lokacin 'yan Kibda suke mulki. Su kuma a Kibda kuma lakabin duk wanda ya zama sarki a tsarin su shine ake kiran shi da Fir'auna. A zuwan sabuwar gwamnati sai zamanto ta shiga gallazawa su Banu Isra'ila, kasancewa suna tare da tsohuwar gwamnati kamar dai da muka sani dai ko a yau ma haka. To sai zamanto tunda su suna tare da 'yan mulkin mallaka ne, sannan kuma suna da wasu ɗabi'u marasa kyau, wannan ya sa sun ƙara baƙin jini. Bayan kasance wasu tare da 'yan mulkin mallaka waɗanda suka musu mulkin mallaka, sannan kuma sun kasance kuma suna kuma da wasu mugayen halaye na jin cewa suna jin sun fi wasu, sun fi sauran 'yan garin, sannan kuma suna da kamar irin jiji da kai da kuma ɗagawa, sannan kuma suna da baƙaƙen halaye, abin da ya shafi kamar irin yaɗa mugayen halaye, abin da ya shafi kamar irin yaɗa riba, su suka fara samar da tsarin riba, da abin da ya shafi irin su karuwanci da dai irin waɗannan dalilan. Sai zamanto a duk inda suke, shi yasa wannan ya kasance duk inda Yahuda suke a tarihi sai kaga suna da baƙin jini saboda dalilan, saboda waɗannan baƙaƙen halaye da suke da su. Hakan tasa aka shiga gallaza musu, wanda kissar daga Fir'auna da ya zo ana faɗin cewa shine Ramsisu Thani, haka wasu suke faɗi da cewa ba tabbaci. Ya zo ya shiga kakkashe su, kashe yanka maza da kuma ƙyale mata. Allah a wannan lokacin aka haifa Annabi Musa. Annabi Musa alaihi salam ya tashi ya gwagwarmaya, Abin da ya faru ya faru, Allah ya halakar da Fir'auna. Daga nan kuma Annabi Musa sai ya sake ɗauko Banu Isra'ila ya dawo da sunan yankin Sina a shirye-shiryen komawa nan yankin ƙasar Falastin. Abin da ya sa kuma za su kuma koma ƙasar Falastin, saboda a lokacin, kamar yadda yake sananne, shine shi wannan yanki a nahiya ta addini, wannan yanki kasancewarsa yana da daraja da falala, to waɗanda suka fi cancanta da shi su ne waɗanda suke kan tafarkin Allah, waɗanda suke kan shari'a ta Allah. Kuma a wannan lokacin Banu Isra'ila su kaɗai ne suke kan wannan tafarkin, kuma wanda kuma ke kan tafarki daidai na daidai, to shi ke ɗauke da tutar jagorancin duniya gaba ɗaya, kuma wannan yanki kuma nasu ne. Da haka kaga ta fuskar addini zaka iya cewa yanzu Banu Isra'ila ba su da wannan halaccin, domin yanzu Allah ya ƙwace wannan fifikon da ya ba su, tafarki su kuma Allah ya riga ya shafe shi. Waɗanda suke da wannan fifiko da wannan darajar, suke ɗauke da tutar falala a cikin jinsin ɗan adam, yanzu su ne al'ummar musulmi. Da haka kaga ta fuskar tarihi ba su da haƙƙi a yanzu, haka nan ta fuskar addini ma yanzu ba su da haƙƙi. A wancan lokacin tunda su ne suke jagorori, to kaga su suke da haƙƙi. Annabi Musa alaihi salam ya nemi da su shiga domin su yaƙi waɗanda suke zaune a wannan yankin, waɗanda su ne al'amalik, wanda su ma jinsi ne daga cikin jinsin Larabawa, kuma su ne suke zaune a wannan yankin. Al'adar Banu Isra'ila dai ta jayayya da kuma raki da kuma mutuwar zuciya, wanda hakan sun samo shi ne sakamakon zaman sa a nan ƙasar Masar ƙarƙashin Fir'auna. Galibi wanda ya zauna a inda ake danniya ake zalunci, zaka same shi galibi yana da tsoro da kuma raki, sannan kuma yana kuma da mutuwar zuciya. Wannan ya musu tasiri sosai, hakan ta sa suka dinga jayayya, suka maki su shiga. Ƙarshe Allah ya haramta musu shiga ƙasar tsawon shekara 40. Kissar sananniya ce a cikin Suratul Ma'ida. Daga baya kuma bayan shekara 40, wannan generation ɗin gaba ɗaya ya ƙare, wannan jil ɗin ya ƙare gaba ɗaya, sai ya zamanto an samu wasu sababbin generation, sababbin tsare ku waɗanda su ba su yi rayuwa a Masar ba. Don haka ba su yi rayuwar kaskanci da wulakanci ba, tana ya kasance suna da wasu ɗabi'u na tsoro da raki da mutuwar zuciya. To hakan sai ta sa Yusha ibn Nun, wanda shine khalifa Annabi Musa, sannan kuma shi ma kuma annabi ne. Kissarsa ta zo tare da Annabi Musa a cikin Suratul Kahfi, kissar haɗuwar Annabi Musa alaihi salam da Khidir. Shi ya jagorance su, aka yaƙi kuma aka yi nasara, ya zama to Banu Isra'ila sun shiga ƙasar Palestine a matsayin su ma suna da haƙƙi a ƙasar a karo na farko. Duk wannan ya faru ne kusan a ƙarni na 14 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Daga nan Banu Isra'ila suka shiga zangon da ake kiran shi da Asrul Qudat, zangon alƙalai. Kasancewar Banu Isra'ila kabilu ne guda 12, to sai zama to a wannan zangon bayan rasuwar Annabi Yusha, sai zama to kowace kabila da nata shugaba, ba wani sarki wanda ya haɗa su gaba ɗaya ko kuma wata gwamnati wacce ta dunkule su gaba ɗaya. A wannan zango ana faɗin cewa an yi kusan wajen shekara 100 kuma fiye da haka. Kuma a wannan zangon, kamar yadda al'adar su ta wakana, cike yake da rigingimu a tsakankanin su da kuma kafirci da sabon Allah, wanda a ta dalilin haka Allah sai ya sallada musu su waɗannan al'amalik waɗanda suka ci su da yaƙi a karan farko. Allah ya sallada musu su, suka zo suka musu kaca-kaca, suka warwatsa su. To ganin haka, to kuma sai suka je suka samu wani annabin su, wanda shine kissa suka zo a cikin Suratul Baqara, inda suka nemi cewa ya ba su wani sarki wanda zai jagorance su domin su yi jihadi su dawo da abin da suka rasa. Ƙarshe Allah ya ba su Taluta. Talut ya zamanto shine sarki na farko na Banu Isra'ila. A kansa ne Banu Isra'ila suka shiga zangon da ake kiran shi da Asrul Muluk, zangon sarakuna. Talut alaihi salam, Talut, sarki Talut yayi nasara akan Amalek. Bayan ya tafi, Annabi Dawud alaihi salam ya mai gurbin sa. Annabi Dawud ana ya mai gurbin sa inda ya ga mulkin sa shekara ta 970 kafin haihuwar Annabi Isa. Daga nan Annabi Sulaiman ya biyo shi a baya daga shekara ta 970 kafin haihuwar Annabi Isa zuwa shekara ta 931. A lokacinsa ne masarautar Banu Isra'ila ta kai ganiyarta, domin sun haɗe dukkanin, domin masarautar ta haɗe kusan dukkanin yankin Sham da wani sashi na Masar da wani sashi na Iraki. Shine a yau kwatankwacin abin da su Yahuda din suke burin su dawo da irin wannan mulki. Shi yasa ko a yau in ka shiga majalisar su, zaka ga akwai wannan hoton map din, suna kiran shi da Isra'ila Kubra, ko kuma a cikin kuɗin su, coin din su, akwai wannan abu. Haka nan kuma har a yau wannan abin da suke yi a Palestine, a Gaza, suna halattowa cewa yaƙin da Talut ne da Jaluta, to shi su suke maimaita. Su ne Taluta mai Palestina, kuma su ne Jaluta. Ina ga maganganun Netanyahu da ya farko farkon Tufanul Aksa da shi da ministan sa Gallant, kusan duk sun ƙara fito da abu. Bayan mutuwar Annabi Suleiman alaihi salam, sai zamanto wannan masarautar ta samu matsala, domin ta dare gida biyu. Akwai masarauta ta arewa, ko kuma dalilin da yasa ta dare gida biyu shine gida sanda Annabi Sulaiman alaihi salam ya rasu, sai zamanto akwai ɗansa wanda sai zamanto bai samu goyon bayan kabilu guda 12 ba, kabilu biyu ne suka goya mai baya, yayin da kuma wani kwamanda ya fito kuma shi kuma kabilu guda 10 kuma suka mara mai baya. A Ta dalilin haka ne wannan masarauta sai ta rabe gida biyu. Akwai masarauta arewa wacce ita ce ake kiranta da mamlakatu Isra'il. Ita headquarter ta ita ce garin Samira. Samira yanzu yana nan a nan yankin West Bank, Abdifal Garbiya. Haka nan kuma wanda masarauta kuma ta ruguje shekara ta 721. Ta ruguje shekara ta 721 kafin haihuwar Annabi Isa. Sannan kuma masarautar kudu wacce ake kiranta da mamlakatu Yahuda, headquarter ta ita ce garin Kudus, ita ma kuma ta ruguje shekara ta 586. Kuma kafin su ruguje waɗannan sun kasance suna yin faɗace-faɗace a tsakankaninsu, kuma yadda dai suka saba dai yawaitar sabo da kafirci da ma kashe annabawa duk a wani lokacin da ya bayyana. Ita masarautar arewa ta ruguje ne a hannun mutanen Ashuriyin. Ashuriyin wata al'umma ce da aka yi ta a tarihi a nan ƙasar Iraki, su ne suka jagoranci ruguzata. Haka nan ita kuma masarautar kudu, ita mamlakatu Yahuda kenan, ita kuma ta ruguje ne a hannun Albabiliyin, mutanen garin Babil. Ita ma al'umma ce da aka yi ta a nan Iraki a hannun wani sarki da ake kiran shi Bukhta Nassar, wanda ya zo ya musu kisan kare dangi, ya karkashe su kisa sosai, ya tarwatsa, ya kuma kakkama da yawa daga cikinsa, sannan kuma ya kuma ruguza haikalu Suleiman, wurin bautar Annabi Suleiman, wanda a yau suke ganin cewa an gina shi ne akan, suna ganin cewa an gina shi ne a inda aka gina masallacin Al-Aqsa, kuma dole kuma sai an ruguza Al-Aqsa sannan kuma za a iya gina wannan wurin bautar nasu. Da wannan lokacin ne aka rusa haikalu Suleiman rusau na farko. Kuma daga nan wannan zango ne ake kiran shi da Asrul Sabil Babili, ma'ana lokacin da aka kwashe su suna matsayin kamar fursunonin yaƙi zuwa ga garin Babila. A cikin garin Babila sun kwaso aƙidu da kuma kamar irin wasu tunane-tunane waɗanda suke da maguzanci, wanda a sanadiyar haka ne suka shigo cikin addinin Yahudanci. Daga baya daular Farisa ƙarƙashin sarkinsu Koresh, wanda ake kiran shi da Cyrus da Turanci, ya ci nasara akan daular Babila shekara ta 538, wanda daga nan kuma sai ya ba wa Yahudawa izinin cewa za su iya koma masallacin, za su iya koma ƙasar Falastin, amma kuma za su kasance ne kuma ƙarƙashin sa, ma'ana za su kafa daula amma kuma a ƙarƙashin shi wannan sarki Cyrus. Kusan za ka iya cewa tun daga rugujewar mamlakatu Yahuda ya zamanto Yahuda ba su sake kafa wata daula da take cin gashin kanta ba, kuma tun ma lokacin Annabi Suleiman ba su sake kafa wata daula da take cin gashin kanta ba. Duk bayan nan kuma zaka ga cewa suna duk in sun kafa wata daula, to zaka ga cewa ƙarƙashin iko ne na wata al'umma daban, kamar yadda a yau muke gani ƙarƙashin tallafi ne da kuma iko na Turawan yamma. Daga nan kuma shekara ta 330, sarkin wani shahararren sarkin nan, ɗaya daga cikin sarakunan Greek, ana kiran shi da Iskandarul Akbar, Alexander the Great, ya zo ya ci daular Farisa da yaƙi, inda ya zo ya ruguza daular da aka bawa Banu Isra'ila din, ya mamaye wannan yankin gaba ɗaya. Iskandar bai daɗe da bai tsawon rai ba, dan sanda ya mutu ma bai ma fi shekara 30 da wani abu ba. Ya mallaki kusan rabin duniya a wani lokacin, amma bai fi shekara 30 da wani abu ba sanda ya rasu shekara ta 323. Daga nan kuma sai ya kasance masarautarsa an katsatsala ta tsakanin kwamandojinsa. Ya zamanto Falastin a lokacin ta faɗa kasan Albatalima, mutane ne waɗanda suka mulki Masar da kuma nan yankin Sham ɗin har da Falastin. Daga baya kuma Sulukiyin, Sulusat kenan, suka zo suka mai gurbin su inda suka kore su, ya zama su suke mallake da yankin. Hakan suka ci gaba, wannan yankin ya ci gaba da kasancewa a hannunsu har zuwa shekara ta 64 kafin haihuwar Annabi Isa. A lokacin ne Rumawa suka zo. Ruma tura su ne Turawa a lokacin suna mulkar kusan dukkanin nahiyar Turai. A wannan lokacin ne suka mamaye yankin Falastin shekara ta 64 kafin haihuwar Annabi Isa. A wannan lokacin ne, a zamanin su ne kuma aka haifa Annabi Isa alaihi salam, wanda an san kissarsa, Allah da Allah ya aiko shi annabin ƙarshe ga Bani Isra'ila, inda ba suka kisa amsa mai su amsa da'awarsa. Hasali ma suka ma haɗa ma kai da Ruma, waɗanda Ruma a lokacin maguzawa ne, suka haɗa kai da su, suka ziga su kan cewa Annabi Isa yana ƙoƙarin ya shirya musu tawaye da bore, wanda daga baya Ruma suka yi ƙoƙarin suka cewa sun kashe shi, wanda su aƙidarsu suna ganin cewa sun kashe shi. Mu ko musulmai kuma muna da aƙidar cewa Allah ya ɗaga shi, ba su kashe shi ba, kuma zai bayyana a ƙarshen zamani. Haka nan Yahudawa sun ci gaba da bayan ɗauke Annabi Isa shekara ta 70 sun yi wani bore a ƙoƙarin su na sake dawo da mulkin su, sai dai kuma ba su yi nasara ba. Roma sun musu kisan kiyashi inda suka kashe su, sun kashe da yawa daga cikin su. Kuma a wannan lokacin ne suka ruguza haikalu Suleiman, ruguzau na biyu, ko in ce rusau na biyu. Kuma a wannan lokacin ne a Taura ta ɓace shekara ta 135 ma, nan ma suka ma sake gwada wannan wani bore, sai dai ba su yi nasara ba, nan ma an gama da su, wanda tun daga wannan lokacin Yahuda suka ɓace daga tarihin Falastin. Shi yasa tun daga wannan lokacin har zuwa ƙarni nan na 18 ba sake jin ɗuriyar Yahuda a wannan yankin ba.
Daga baya kuma wannan yanki kuma ya har zuwa shekara ta 636 miladiya, wanda ya daidai da shekara ta 15, 16, shekara ta 16 hijiriya, lokacin ya shiga hannun musulmai zamanin Sayyidina Umar, wanda shi ma kisasa dogon kisa ce aka ya karɓi wannan yanki. Daga nan kuma wannan yanki ya ci gaba da kasancewa hannun musulmai, daular Umayya, Abbasiyyin. Zamanin Abbasiyin suka yi rauni sosai, sai zamanto an yi wani kira, turawan yamma a lokacin suka yi wani gangami wanda ake kiran shi da Kurubus Salibiyya, Crusade kenan, wanda ya faru ne karni na ƙarshe ƙarshen karni na biyar, wanda a lokacin suka mamaye wannan yanki. Sun mamaye wannan yanki ne, ya aka suka mamaye shi, shi ma wani dogon tarihi ne a wannan lokacin. Suka mamaye shi bayan wajen shekaru 80 da wani abu, sai ya dawo hannun musulmai zamanin Salahuddin al-Ayyubi bayan an ta aiki sosai. Daga nan kuma bayan Salahuddin al-Ayyubi ya kwato shi, wannan yankin ya sake fita daga hannun musulmai a zamanin dan kanin Salahuddin, wanda shine Al-Kamil. Al-Kamil ya kusan bawa, ya kusa ya sake bawa Salibiyin, wanda su ne kiristocin gabashin wannan yammacin Turai ke da, ya sake ba su wannan yankin a kyauta. Sannan kuma daga baya wani sarki da ake kiran shi da An-Nasir, wanda shi kuma dan kanin Alkamil ɗin ne, shine kuma ya sake kwato shi. Daga nan kuma sai shi ma An-Nasir ɗin ya zo ya sake ba da shi kyauta saboda wasu dalilai na siyasa. Daga nan kuma sai wannan As-Salih Ayyub ya sake dawo da wannan yanki shekara ta 642. Tun daga shekara ta 642 wannan yankin bai sake fita daga hannun musulmai ba sai a karni na kusan wajen 19. Daga baya a karni na 18, a lokacin ƙarshe-ƙarshen daular Uthmaniyya ta yi rauni a lokacin sosai, aka samu bayyanar wani mutumi da ake kira shi da Muhammad Ali. Muhammad Ali ya zo ne lokacin da bayan an kori Faransa ƙarƙashin Napoleon Bonaparte daga Masar, sai zamanto shi ne ya zama gwamnan Masar. To da ya zama gwamnan Masar a lokacin, sai zamanto kuma ya mamaye yankin Sham, ya zamanto ma kamar ma yana macin gashin kansa ne ma, yana ƙoƙari ma ya ga cewa ya ma yaƙi, ya ma karya daular Usmaniya. To a lokacin sa ne ya zamanto ya ba Yahuda dama a karan farko a tarihi. Rabonsa da ƙasar shekara kusa wajen 3000 da wani abu, amma shi ne kusan ya fara dawo da su, inda a lokacin ya ba su wurare da dama, ya ba su fila, ya ba su wuraren noma, sannan kuma ya kuma ba su dama su ma gina wuraren bauta. Har ma ya kasance a lokacin ma an samu tattaunawa tsakanin Yahudawa da kuma waɗanda ba da a junan su kan cewa me ya kamata mu yi ne yanzu, mu gina gidaje ne mutanen mu su zo su zauna, ko mu gina wuraren bauta. Haka nan a wurin da suka fara kuma kafa banki, wanda in ka ba mutum banki, idan ka ce mutum ya zo ya kafa banki a wannan wurin, kusan kamar ka ce tattalin arzikin wurin yana hannunsa ne. Ya yi shekara 10, wannan shekara 10 da Sham ta tana hannunsa a lokacin da ya kasance ya fara dasa harsashin kafuwar ƙasar Isra'ila. Daga baya aka zo aka kore shi, yankin ya da hannun Uthmaniyyin, amma kuma su iya ruguza abin da shi Muhammad Ali din ya ma iya ya riga ya kafa ba, domin bai dawo yankin, domin yankin bai dawo hannunsu ba ne ba ta ƙarfin su a karan kansu ba, ya dawo ne da haɗa kai da suka yi da Ingila. Daga baya karni na 18 wani mutum ya bayyana da ake kira shi da Herzl, Theodor Herzl, wanda shine ya zo ya kafa ƙungiyar Sohiyoniya, ya kuma kafa ta ne a ƙoƙarin ya ga cewa an samu da Yahudawa ƙasa. Hakan ta faru ne saboda a lokacin ana guguwar alƙaumiya, nationalist, a lokacin kusan tana kaɗawa, kowace al'umma tana ɗaukar ƙasar da ake take ciki da ma muhimmanci da kuma daraja. To sai ga cewa su Yahuda al'umma ce a tsatsinki, amma ko ba su da kuma wata ƙasa. To sai shiga kuma ƙoƙari ya ga cewa an haɗa su amma a nan wuri ɗaya. An shiga tattauna akan wace ƙasa ce ya kamata a je. Akwai ƙasashe da dama da aka bayar, ƙarshe sai aka tsaya akan daula, akan Palestine. Ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya gamsar da shugabannin duniya na wancan lokacin, sai dai kuma bai samu wani sakamako ba, domin ita Palestine kusan wanda kaga ya zo ya kafa daula a Palestine, to kuma sai da manyan biranen duniya sannan suka yi, ko kuma akalla ya samu goyon baya ɗaya daga cikin manyan biranen duniya ko kuma waɗanda suke mulkar duniya. Daga baya haka dai ya zo wajen Abdulhamid, ɗaya daga cikin sarkin ƙarshe na daular Usmaniya mai cikakken iko da aka yi, ya nemi cewa ya bashi hayar wannan wurin bisa wasu wani abu da zai bayar, wanda abu ne kusan mai gwabi, ya mai taya mai gwabi. Abdulhamid bai yadda ba. Herzl ya mutu 1904. Daga nan kuma yaƙin duniya na biyu na ɗaya a lokacin ya zo ya balle, wanda a ƙarshe aka ci daular Uthmaniyya da yaƙi, Ingila ta ci ta da nasara. Sai zamanto a lokacin an zo an karkasa ƙasashen Larabawa a wata yarjejeniya da ake kiranta da Sykes-Picot 1917. A daidai lokacin daman kafin lokacin kusan ya haɗa kai da Larabawan nan yankin Hijaz waɗanda suke ƙarƙashin jagorancin Sharif Hussein. Sharif Hussein shine kakan sarakunan Jordan na yau.
Haɗa kai da su, Ingila ta haɗa kai da su akan cewa idan suka taimake ta wajen yakar daular Usmaniya, za a bashi, za a kafa mai khilafa ta Laraba wanda zai kasance shine Balaraban da zai jagoranci wannan khilafar. Ya yadda ya haɗa kai da su, da aka ci nasara ƙarshe kuma sai aka jefar da shi, aka kuma tsitsinka wannan yankin tsakanin Faransa da kuma Ingila. Bayan nan kuma 1919 aka yarjejeniyar Faisal Weizmann. Faisal Weizmann kusan ita ce yarjejeniya ta farko tsakanin Larabawa da kuma ƙarƙashin jagorancin Faisal, wanda ɗa daga Sharif Al-Hussein, kuma shine kuma sarkin farko a sarki ɗaya daga cikin sarakunan Iraki, shine sarkin farko na Iraki, kuma ya sarauta a nan Siriya. Shi ma wani tarihi ne wanda a wannan yarjejeniyar a lokacin ne kusan suka fara ikirarin cewa Yahuda suna da haƙƙi wajen samun ƙasa a nan wurin. Ana tsaka da yaƙin duniya, Ingila ta yi wa Turawa, ta yi wa Yahudawa alkawarin kafa musu ƙasa. Ƙarshe bayan an ci Falastin da yaƙi a Disamba 1917, sai kasance Ingila ta shiga ƙoƙarin ta ga cewa ta kafa duk wasu turaku wanda daular Yahuda za ta iya kafuwa. Ya zamanto an ba su damammaki, an ba su damar su hijira, wanda da an taƙaice wannan hijirar, sannan kuma ya zamanto an ba su filaye, an ba su gonaki, sannan kuma an ba su kuma dama kuma su assasa kamar irin rundunar tsaro, ana ba su makamai kyauta da kuma yi musu training. A daidai lokacin da su kuma Falastina kuma Larabawa 'yan yankin ana danne su, sannan kuma ana kuma ƙoƙarin a ga cewa duk wani wanda ake ganin cewa zai iya zama shugaba, ana ƙoƙarin a ga cewa an tarwatsa wannan shugabancin nasa. Kuma duk wani makami ko mun kankanta sa, ƙoƙari ake a ga cewa an hana mutum ya riƙe wannan makamin. Idan aka kawo mutum da bullet, empty bullet, to kuma za a iya rusa gidansa, shi ma kuma a kama shi a kuma rata shi. To hakan aka yi ta tafiya. Yahuda kullum suna ƙara ƙarfi, ga dukiya, ga kuma ƙarfi na siyasa, ga ƙarfi na soja a tare da su. Su kuma Laraba Falastina ko su kuma kullum ana murmushe su, ana kuma danne su. Sai ta ƙoƙarin su ga cewa sun yi kamar irin tirjiya. Akwai Thawratul Buraq da aka yi 1925, sannan kuma da kuma boran da wannan ya jagoranta, Izzuddin al-Qassam, a 1935 aka kashe shi. Daga baya kuma sai wani babban bore da aka yi a ƙasar Palestine a lokacin daga 1936 zuwa 1939, sai dai kuma abin bai kai ga wani nasara ba, sakamakon a lokacin ba wata ƙasa da take tare da su. Daga baya dai 1944 aka fitar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar da wani kamar irin wani ƙudiri na raba ƙasar gida biyu: kaso 44 yana na Falastinawa ne, kaso kuma 50 da kusan wajen da kusan wajen shida na kuma wannan ne dama na su Yahuda ɗin ne, wanda a lokacin kusan kaso 90 na mutanen ƙasar su Falastina ne, kaso 90, amma kuma aka zo aka yi irin wannan raba. Daga baya 1948, bayan Ingila an gama yaƙin duniya na biyu, abubuwa da yawa sun faru tsakanin wannan lokacin, amma na tsallake. Sai zamanto a lokacin Ingila sai ta zo za ta janye sakamakon Amerika ta matsa mata, saboda Amerika a bayan yaƙin duniya na biyu da Amerika da USSR a lokacin sun shiga ƙoƙarin mai gurbin sababbin masu juyin mulki, masu mulkin mallaka na wannan lokacin. Sun shiga mai gurbin tsofaffin masu mulkin mallaka, inda suka shiga matsa Faransa da kuma Ingila wajen kan janyewa daga inda suke so kuma mai gurbin su nasu mulkin mallaka, amma ko ba kai tsaye ba, wanda kusan har yanzu a haka ake. Hakan ta kai aka shiga yaƙin 1948, ƙasashen Laraba a lokacin bisa tilasta talakawansu a lokacin suka shigo. Sai dai kuma yaƙin kuma bai yi da kyau ba, domin kusan yaƙin sai zamanto ma su waɗannan sojojin Laraba ɗin da suka shigo sai zamanto kuma kawai kamar sun shigo ne masu mata Yahudawa aiki. Sai zamanto kuma kawai ba dan su ɗin ma ba, da wataƙila ma Falasɗina ma sai masu ma kuma yin abun kirki. Ina ga wanda yake son ya ga wannan, idan ya koma hirar da aka yi da Ahmad Yasin wanda ya kafa ƙungiyar Hamas, zai ga wannan. 19 bayan yaƙin 48 sai zamanto kuma an samu wani sauyi sosai, ko kuma in ce yaƙin 48 sai zamanto a ƙarshe ya kai ga cewa kaso 70 da kusan wajen takwas yana hannun Yahudawa, kaso 20 da wani abu shine yake hannun Falastinawa, shi ma kuma ba hannun Falastinawa yake kai tsaye ba. Ga yankin Diffal Garbiya wanda ya rage shine yana hannun Jordan, yankin Gaza kuma yana kuma hannun Masar. Daga nan kuma sai ariyar wannan yankin ya shiga kuma wani kamar irin jerin gwano na juyin mulki da aka dinga yi a wannan lokacin, inda sojoji yaran Amerika suka dinga mai yaran Ingila. A Masar aka yi juyin mulkin 1952, a Suriya aka yi juyin mulki 1949, a Iraki 1950s, haka haka dai nan wannan ƙasashen. Ya zama to an samu wasu sabbin gwamnatoci waɗanda dukkaninsu sun gina halaccin kafa gwamnatocinsu ne da cewa sun zo ne domin su kwato Falastin, saboda gwamnatocin baya sun kasa, mu za mu iya. Amma kuma ba su iya din ba, sai zamanto a madadin su yi din, sai zamanto sun shiga ma yakar masu ƙoƙarin su ga cewa sun kwato Falastin ɗin. 1966, 1967 aka wani yaki na kwana 6 tsakanin wanda Isra'ila a lokacin ta zo ta mamaye abin da ya rage na Falastin da kuma mamaye yankin Sina, wanda shine wanda kusan ya ninninka ma abin da da yake hannunta. Hakan ta kuma mamaye yankin Jolan wanda yake nan Syria.
Daga nan kuma haka dai ana wannan lokacin Jamal Abdul Nasir, wanda shine kusan wanda yake kamar irin madugun Larabawa na wancan lokacin, 1970 ya rasu. Anwar Sadat ya zo a bayansa. Anwar Sadat da ya zo, to kuma sai wani yaƙi na dai motsa tattaunawa da shi da Isra'ila 1973. Daga baya kuma ya zo ya sulhu da Isra'ila 1979, yarjejeniyar da ake kiranta da yarjejeniyar Camp David. Su Falastinawa a wannan lokacin tun wajen 1956 sun kafa ƙungiyar Fatah, wacce ita ce kusan ƙungiyar tirjiya ta farko a wannan lokacin, na wanda Yasir Arafat ya kafa ta. 1976 kuma sai ya zamanto an haɗa su ƙarƙashin wata kamar lema guda ɗaya wanda ake kiranta da Munazamatu Tahrir, su ne a yau ake kiransu da PLO. To daga nan kuma ita wannan ƙungiyar ba ruwanta da addini, kusan duk gwagwarmaya da take tana gwagwarmaya ne da sunan kawai kamar irin kishin ƙasa da kuma a kuma mahanga ta secularism. Bayan sulhun Camp David 79, sai zamanto Masar ta fita daga abin, ta fita daga fada da Isra'ila, sai zamanto an bar Falasɗina su kaɗai. 1986 sai aka intifada, wani bore ne na farko da wani bore ne da 'yan ƙasar su kai a lokacin akan Isra'ila. A daidai wannan lokacin ne aka kafa ƙungiyar Hamas a wannan lokacin. Sai kuma 1993 Yasir Arafat ya kulla yarjejeniyar Oslo tsakaninsa da su Yahudawan gwamnatin Isra'ila, wanda a wannan yarjejeniyar sai zamanto ya mai da kansa kamar irin, za a iya cewa kamar irin wani karen farautar su Yahuda din. Suka amince cewa za su kafa mai wata irin gwamnati, wanda ita amfanin gwamnati shine kawai zai dinga gudanar da lamarin Falastinawa su kaɗai, ma'ana su ya hutar da su, domin a da duk wani harkar abin da ya shafi irin harkar kula da Falastinawa din dole su ne za su. To amma yanzu an samu wani wanda zai zo zai mai gurbin su, zai mai gurbi kuma, sannan kuma zai kuma hutar da su, sannan kuma zai kuma yaki Falastinawa din da su. Daga baya kuma 2000 aka zo aka yi intifada ta biyu, wanda a intifada ta biyu ɗin nan ne har zuwa wajen 2005 aka iya samu 'yan Hamas a lokacin suka iya samu suka kwato yankin Gaza, wanda a 2004 Yasir Arafat ya rasu, ko kuma in ce aka kashe shi kamar yadda ake faɗa. Ahmad Yasin shi ma a nan lokacin ya rasu, shine wanda ya kafa ƙungiyar Hamas. Abdulaziz Rantisi shi ma a nan lokacin ya rasu 2004. 2005 aka kwato Gaza. 2006 aka yi wani zaɓe a nan yankin, Hamas ta zo ta mamaye wannan yanki gaba ɗaya, ya zama to ta ci zaɓen wannan yanki. Hakan ta sa ƙasashen duniya a lokacin, ƙasashen Larabawa, musamman ƙasar Masar da kuma sauran ƙasashen Turai, su suka ce ba su yarda da wannan zaɓen ba. Ƙarshe aka samu su takunkumi. Daga nan kuma yankin ya shiga kuma yaƙe-yaƙe har wajen yaƙuna kusan wajen guda biyar ko shida. Yaƙin farko shine Yawmul Furqan, 2008 zuwa 2009. Sai kuma yaƙi na biyu shine Hijaratu Sijjin, 2012, wanda shi 'yan kwanaki ne aka yi. Kuma wannan yaƙin kusan ya ba kuma kowane ma yaƙi dama dama, saboda a lokacin Masar ta shiga hannun 'yan ƙasar, ba ta hannun karen farautar su Isra'ila da kuma Tura. Daga baya aka zo aka yi Al'asful Ma'kul, wanda shine aka yi shi 2014, wanda a wannan lokacin ne kusan 'yan tirjiya suka iya fara kai hare-hare hannun yankin Tel Aviv a karo na farko. Sai kuma Saiful Quds, wanda aka yi shi a 2021. Sai kuma wani Tha'rul Ahrar, shi wannan ɗan ƙaramin yaƙi ne a May 2023. Sai kuma Tufanul Aqsa, wanda shine har yanzu ake kansa da tun daga 7 Oktoba har zuwa yau. Lokaci bai zai babu dama ba, abin yana da faɗi, amma ga wanda yake neman ƙarin bayani zai iya neman, akwai littafin Khulasatu Qissatu Filistin na Muhammad Ilhami, da Larabci ne, ɗan ƙarami ne kuma ya takaita abubuwa da dama, wanda yake so zai iya koma cikinsa. Kuma daɗin abin ma shine ma amma fassara shi ma da Turanci, wanda yake neman, wanda baya jin Larabci zai iya karanta na Turancin, a ciki zai ga bayanai da dama wanda za su ƙara fito da abin sosai fiye da yadda muka ɗan yi ƙoƙari mu ɗan haska. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
To.
Shekara 6,000 ta taƙaice ta minti 40. Shekara 6,025 a minti 40. Mu yi talkisin shekara 6,000 ne da wannan.
To, Allah ya saka wa Malam Abdulrahman da alkhairi bisa wannan sardi da imana. Tun na rubutu ne na ƙarshe gajiya ne na ajiye, na dawo kallonsa kawai yana zuba wannan bayani na tarihi. Sai idan an tsinci zancensa na farko zuwa na ƙarshe, bayani ne wanda ya ƙunshi aƙalla shekara 6,000, kuma ya zauna cikin minti 40 mana samari ɗinsa kuma ya gabatar mana da shi. To babu shakka Allah subhanahu ta'ala ya zuba baiwarsa ga wannan babban matashi, duk da dai ko da ke tsohon ango ne a shi.
Allah ya saka masa da alkhairi. Daga cikin gaɓoɓi mafi mahimmanci da na iya riƙewa a jawabansa shine bayani na asalin zuwan Yahudawa wannan yankin. Cewa yana ɗaya daga cikin mafi girman rigingimin da ake yi kan cewa su 'yan kamar zauna ne, amma su kuma suna da cewa su ne 'yan asalin wajen. Amma cikin jawaban malam ya gabatar mana da hatta shekarar da wanda suke jingina kansa zuwa gare su Annabi Yaqub, cewa ga shekarar ma da shi aka haife shi, ga shekarar da ya je wajen, wanda sai bayan shekara sama da 2000 da kafo wannan yankin da kasantuwar Laraba a wannan yankin sannan aka haife shi. To kaga ba zai taɓa yiwa a ce bayan shekara 2000 mutane suna zaune a gari a ƙasa, a haifu mahaifinka, sannan kuma daga baya ka zo kai da'awa cewa wannan waje naka ba ne ba. Ina ga mai hankali ba zai taɓa yiwa ya faɗi haka ba. So wannan babu shakka jawabai ne, makala ce cikakkiya wanda ba ya gabatar, sai dai da yake abu ne na social media, ɗaliban ilimi za su iya zauna su yi nazari dangane da abin da ya gabatar. Allah ya saka masa.